Ka dinga yawaita la ilaha illallah, ka dinga yawaita salati. Hasken annabi yana shiga zuciyarka a hankali a hankali har sai ya bayyana a zuciyarka. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Muna roƙon Allah waɗannan ƴan uwa namu da za su tafiya, Allah ya kai su lafiya. In sun je muna roƙo su mana addu'a, su mana addu'a. In ka je shabbakin annabi, ka dinga yi wa ƴan uwanka addu'a, domin shabbakin annabi wajen ansa addu'a ne. In ka je nan ba ma buƙatu na duniya ba, har na lahira sai Allah ya biya ma. Wa man zarahu fallahu yaghfiru dhanbahu. In ka ziyarce shi, Allah zai gafarta ma zunubanka gaba ɗaya. Duk wanda ije nan ya rabauta. Da shekaru kaman 20 da suka wuce mun taɓa zuwa, amma da na koma daga baya sai na ga wannan mashadin da Allah yake cewa walal akhiratu khairul laka min al ula. A shekara 20 ɗin nan muka je wajen kamar ƙarfe 8 na safe, in ka fito farfajiyar masallacin Annabi sai ka ga mutane ɗaiɗaiku za ka gani, musamman a watan azumi. Amma yanzu wallahi ba haka ba ne. Filin masallacin Annabi kullu yaumin dan adam ne ba iyaka. Kuma kar ka ɗauka 'yan Madina ne, kowa daga wata uwa duniya ya taho. Ka yi ƙoƙari kai ma ka je.